Tarjuhu ummatuhu. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai kawo ran da dukkaninsu suna kwaɗayin, suna sanya cece su, kuma zai cece su, zai tsaya a makaman da zai ceci kowa. Duk wanda ya imani da Allah, manzon Allah zai tsaya a makaman da zai cece shi. To amma wanda yake da wannan makamin kuma ce wata ya asu ummu, mahaifiyarsu wata ɗebe hasu daga wannan raja'in alkhairin nasa, hasha, Allah kiyashe shi. Wa huwa bi birriha yusina. Shi manzon Allah sallama shine wanda ke mana wasiya da bin iyaye. Ta yaya zai zama duk halittar Ubangiji su ci arzikinsa, su samu rahamarsa, amma wadda ta haife shi ya zama ta ba ta samu wannan rahamar ba, wanda ya haife sa bai samu wannan rahamar ba? Allah ya kiyashe shi ya zama inuwa giginya. Manzo Allah ba inuwa giginya ba ce, hadari ne malafar duniya, inuwa duniya ce baki ɗaya. Wanda zai fara cin rahamarsa mahaifiyarsa da mahaifinsa, sannan kuma kowa ya samu.
Ƙara lafiya shi.
Wala sawfa yudihi ilahu. Alqur'ani Allah ya gaya mana cewa da sauran Allah zai ba ceto, Allah zai baka ceto, kai tai, kai tai, kai tai, kai tai, kai tai. Wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Ya ce da sanin zai baka ceto, kai tai, kai tai, kai tai, har sai ka ce Ubangiji ya ishe.
La ilaha illallah.
Fa hal tara, yalla kuna ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yarda zai ce da Allah Ubangiji shi tana ya ishe ni, wa Aminatu tazuqul huna? Dan Amina tana cikin wannan halin, ita manzon Allah ya ce Ubangiji ce to ya ishe ni haka? Ko sai na Abdullahi yana cikin wani hali, manzon Allah ya ce Ubangiji ce tana ya ishe ni haka? Manzon Allah ya yi haka? Hasha. Ice in kana afdal buqatin tilka allati adhabiha khairul anami dafina. An yi ijma'i, malamai sun gamu akan cewa gurin da yafi kowane guri daraja da kima a gurin Allah shine inda aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan gurin irin su Tajul, wato Shehu Tajuddini As-Subki, shi yana cin wanda suke ƙarfafan ra'ayin cewa ai ba ma wai a ce ya fi kowane guri.